Wata baturiya ta zo daga Australia tana rubutu akan fim, yan fina-finai. Cewa abubuwan da suke gani a fim ɗin Hausa, wai haka rayuwar Bahaushe take? Su ga an caka wuka, su ga an murɗa wajen, su ga an yi kaza, wai haka muke dama, rawa muke yi mazanmu da mata? Wannan fim ɗin haka dama Bahaushe yake, sai rawa kawai, rawar tsiya da waƙa. Sai irin waɗannan abubuwan haka muke, ko kuwa a'a kawai fim ɗin daban, Hausa a al'ummar daban. Abin da ya kata kenan. Kuma in an yi wani abacin al'umma a fim aka koya, ko ku fim abin aka fara yi, yan fim suka yi, ma'ana ba yake koya wa wani? Yan fim ke koya mana ko mu muke koya musu? A'a, ita abin da ta zo bincike, research ɗinta kenan. Da ta zo sai aka ce mata ta zo Hisba. Akwai su can suna ce mana Islamic police. Haka aka ce mata, Islamic police. Ta jin tsoro saboda kanta ba ɗan kwali, kuma siket ɗinta na iya cinya yake. Tana tsoron kar ta shigo Hizba a ce ke wa ce kika shigo ba ɗan kwali. Da ba ai mun san musulmi, mun san wanda ba musulmi ba, mun san bako, mun san ɗan gida. Ta zo Hizba, aka yi mata tarba mai kyau. Ta shiga tsakanin mata da hijabinsu, wasu da niƙabinsu, wasu da kaza. Aka yi hira da ita, ta ji ma masu cin turancin gasu nan da yawa, masu digiri na ɗaya har na uku ma a cikin matan yan Hizba ne. Aka yi hulɗa, aka kawo abinci, aka ci tare da ita, ta faɗi abincin da ta sani na Hausawa, da yake tana research ne akan Hausa, su ɗan wake su waye da aka kawo mata. Suka tafi da ita gidansu, ta je ta ga abubuwa. Da ta dawo ta yi hoto da su, ta shiga tsakanin 'yan Hizba aka yi hoto, ta zo ofis ɗin ofisoshinmu muka gaggaisa. Sai ta ce an canza mata tunani akan musulunci. Ta ɗauka yadda ta zo ɗin nan za a kyamace ta, a ture ta, a buge ta, a ce tafi can arniyar banza, tafi can mara hijabi, tafi can mara ɗan kwali. Sai aka ce mata ai ɗan kwalin dama da ke musulma ce sai a ce ki rufe, amma tunda ba musulma ba ce ke, to ba ma riga an ma yadda da Allah ba, ina maganan kuma maganan wani rufe kai. Saboda haka ta ji daɗi, ta ce za ta je ta yi rubutu akan Hizba, za ta faɗi abubuwa da yawa ma da ba a sani ba akan musulunci wanda tura ba sani ba. To shi yasa duk inda kake musulmi, toshe wata barna kake yi. Idan kai mummuna, to sai ka haifar da mummuna. Da haka kullum masu cewa mun lalace ƙarya suke, wallahi ba mu lalace duka ba. Al'umma mu har yanzu wani ya tsinci miliyoyin kuɗi ya mayar, wani ya tsinci jaka da miliyoyin kuɗi ya mayar, wani ya tsinci, ko ni akwai wanda ya taɓa tsintar daloli bandir bandir, wani ɗan canji ya basa a Daidaita Sahu. In ka ga ɗan a Daidaita Sahu na malam zai baka mamaki, wannan sa dai tiri kwata ne. Nan kuma ya nemi hoton wani ɗan rawa ya buga a jikin rigar nan gaba haka. Sannan sumar ta wani karkace nan sai ka ce sheƙa tsuntsu a tsakiya. Da ka gan shi wannan kaga cewa ashe malam imani na nan a zuciyarsa da san Allah da manzansa. Da ya tsinci kuɗin nan kawai sai ta Hizba. Ya zo ya ce ga kuɗi aka bari a daidaita sansa, muka buɗe muka daloli ne. To tunda muna da Wafa sai muka aika Wafa cewa a bincika ko akwai wani mutum tun wannan lokacin shekara 5 da suka wuce. Muka ce a bincika in akwai wani da iyar da kuɗinsa, sai ko gashi ya dawo ɗan canjin yana neman kuɗin. Aka ce yana Hizba. Ya zo aka duba, aka zo da takardar da rasit ɗin, aka duba lambar dalar, aka ga ita ce da kuɗin da ya faɗa su ne. Aka ɗauki kuɗinsa aka bashi. Ya ce da Allah wa ya tsinci kuɗin nan? Aka ce masa wancan ne. Ai wannan yaron wato da aka tambaye shi, to kai kana irin wannan yanayi amma ka tsinci waɗannan baƙo, ce ai malam kuna ta wa'azi muna ji, kuna wa'azi muna ji cewa wanda ya tsinci kaya ba nasa ba ne ya mayar. Wato a ranar kamar mu ce shine liman ya mana limanci. Saboda haka kakka ɗauka al'umma ta lalace gaba ɗaya. Mutane suna jin wa'azi ɗan kaɗan, gyaran da ya rage kaɗan ne, gyaran da ya rage kaɗan ne, a ci gaba da mutane wa'azi ana faɗakar da su.